Mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Iye? Ita ce fara?
Ita ce malam. Domin ku har hotunan ta na gani a wayarsa.
A kanta yake so yi miki wulakanci?
Sosai, dan ma ya shirya yin wulakancin, shi yasa ni ma naga abun ba zan iya bari a jima ba. Ni ma na shirya ɗaukan mataki da wuri.
A kanta yake so ya hana kiki bacci?
Faɗi ka ƙara faɗa malam. Ya fifita ta fiye da ni da nake cikin gidansa.
Leƙa mun ki gani, yanzu haka suna nan suna waya, zance suke shi da ita, ya mata yan murya. Waye wannan?
Wa inna ilaihi raji'una, malam, ita ce.
Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai gwai. Kina ji na?
Ina jin ka malam.
Yanzu me kike so a yi mata? Kina so mu haukata ta ne, mu cilla ta birnin Sin, daga birnin Sin kuma ta tafi bangon duniya, daga bangon duniya kuma a ce ta tafi haihatan haihatan ita da duniya? Mai kike so a yi mata?
Malam, ba na so ai mata abin da zan zama ni ce sanadinta, saboda kar haƙƙi ya yi min yawa.
Haki?
Eh.
Haki?
Eh.
Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai gwai. Kina ji na?
Ina jin ka malam.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ki cire tsoro. Kamar yadda ita bata tausaya miki ba, kina zaune da mijinki, bata tausaya rayuwar da kuka yi ba, bata san rayuwar da kuka yi ke da shi ba, talaucin da kika sha ba, bata san haƙurin da ta sha ba, rana tsaka ta tsallako. Ba wani abu ba ne yasa ake gudun kishiya. Kika ga muna hana idan mu bacci akan duk abin da mutum izo da shi, mu iya ƙoƙarin mu da yin Allah da yardar Allah sai mun kai gaci. Ba wani abu ba ne isa. Mutum ne ya riga ya zama abin da ya zama. Tun da kika ga mutum ya mutu, ba fa dawowa zai ba. Hikimar Allah, a ɗaure nan, a ɗaure nan, a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan.
Malamin mata.
To ki ji tsoron mutum, mutum ba kyau. Kuma ki ji tsoron mutum biyu.
Malamin mata.
Wa'annan mutanen ki kiyaye su. In aka ce miki wannan mai jin tsoron Allah ne, to ki ji tsoronsa. Kina taɓa shi, Allah sai yi fushi da ki. In kuma aka ce miki wannan annamimi ne, annamimi ne, baya jin tsoron Allah, sai dai ɗebi zancen wannan ikai can ikai na wannan, shi ma ki ji tsoronsa, komai zai iya aikatawa. Hajiya.
Na'am malam.
Hajiya.
Na'am malam.
Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Mun dai malam.
Hajiya.
Na'am malam.
Allah ya fitar da a'i daga ina?
Rogo malam.
Malamin mata.
Me kike gani a bayana?
Mata. Malamin mata.
Ai malam, abin da na gani kullun sabo nake gani.
Nan me kika gani?
Wannan malam kamar kada ne ko? Kada ne ai malam.
Hajiya, aikin da zan yi, bakin aiki zan yi.
Don farace.
Bakar rana wadda ba a sa mata rana, shi zan yi miki. Hajiya.
Malam.
Akwai yadda za a samu rago a wajen ku?
Ai ko sa ne malam, sai in bayar.
Yauwa. Kuma wannan rago ku za ku yi amfani da shi a gidanku, kuna da mai fiɗa?
Malam, ko babu ai kai zaka bayar, za ka ka maka ka fede malam.
Ni zan feɗe kenan.
Eh, sai a kawo a feɗe.
To Muna neman zuciyar ragon, sannan muna neman hantar rago. Shi wannan ragon za mu ɗauki kan ragon, za mu fafare haƙoransa nan, Za mu fafare haƙoran ragon nan. In muka fafare ragon, sai mu zo mu zuba layu a cikin ragon, sai mu ɗinke, sai mu tafi makabarta inda aka ce an yi mutuwa ta tsoho yau, ɗanyar gawa kuma ta tsoho wadda aka binne yau. Ɗanyar gawa muke so, ɗanyar gawa. Sai mu je mu haɗa da kan gawar tsoho ɗanya da kan ragon nan, an haɗa gaba.
Yaudara ce.
Ba zai ƙara santa ba. Ha? Haba hajiya.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Assalamu alaikum. Zaliha. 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 Zaliha.
Sanda zuwa.
Ai, ke zan yi san da zuwa. Ke kika shigo gidan yanzu. Daga ina kike?
Na je maƙota ne barkar haihuwa.
Kuma waye ya baki izini?
Dama ina da niyyar idan ka da zan gaya maka.
Kina sane da cewar duk matar auren da ta fita daga cikin gidanta na sunna ba tare da izinin mijinta ba, mala'ikun rahama suna tsine mata albarka har sai ta dawo gidan?
Dama ina da niyya idan ka da zan gaya maka.
Me yasa ba za ki iya bari har sai na dawo ba ki zo ki tambayi ni in yi so ni in baki izinin fita? To yanzu shikenan. Da kika fita sai kika mutu kafin ki dawo. Wane irin tarba kike tunanin za a yi miki ranar alkiyama?
Ka yi haƙuri.
Ban san kin fita ba, ban kuma baki izinin fita ba. Amma yana so ki sani, rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya ce.
Wanda izo nan in ba manta ba dattijo ne ya kai shekara 70, ya ce ban taɓa tunani zan ƙara miƙewa a tsaye na yi tafiya ba. Yau shekara na 18 ban taɓa miƙewa da kaina ba. Yau gashi Allah ya shigo da ni na dawo ina tafiya. Ice yaro Abubakar Bilaki kake ko? Ice ƙwarai. Ice Allah ya ma albarka.
Da ikon Allah da yardar Allah, duk wanda ka gani a cikin damuwa to za ka ga bai taɓa zuwa ba ne. Duk wanda ya taɓa zuwa to in ka ga fuskar za ka ga hakika akwai annuri a ciki, sauƙi ya fara samuwa. Ko mutum bai warke duka ba, in dai ya taɓa zuwa to za ka ga bambanci da lokacin da ya zo. Wani ma za ka ga ya warke gaba ɗaya ya samu lafiya. Duk wanda suka zo ɗin nan in za ka tambaye su, in dai mutum ya taɓa zuwa zai ce to alhamdulillahi. Saboda mutanen Sudan da mutanen Kamaru da mutanen Chadi da mutanen Central Africa, in Allah ya yarda ranar a Talata da Laraba da Alhamis na farkon azumi a cikin Maiduguri a tashar Kano bayan kasuwar 'yan doya akwai firamare kusa da firamaren, a nan za mu yi aiki da izinin Allah.
Ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ina zuwa nan, to ba za a same ni ba sai dai a samu Malam Abba. Kuma ranar Asabar da ranar Lahadi shi iya Gombe in Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi akwai wakilin da za a tura Duhuwar Kura. Ranar Asabar da ranar Lahadi da Litinin wakili na Shabo, Nasarawa State. Ranar Asabar da ranar Lahadi wakilin Ɗan Dagwaro shi ma iya nan in Allah ya yarda. To saboda haka muna roƙon Allah yanda yake nuna mana alkhairi, Allah ya ƙara nuna mana alkhairi.
Wannan wani irin hayaki kika zo kina min ne?
Turaren wuta ne.
Ƙarya kike yi. Wannan hayaƙin bai yi kama da turaren wuta ba. Turaren wuta ƙamshi yake yi, wannan kuwa maƙaƙi yake yi. Kuma duk tun yaushe baki tashi turaren wuta ba sai tsakar dare?
To ina tunanin turaren wutan expire ne, shi yasa ya daina ƙanshi.
Anya Zaliha ba wani tsubbace tsubbacen kike min ba kuwa?
Kar ka zarge ni da irin wannan mummunan abin domin ba yau muke zaune da kai ba. Ina za ka?
Zan koma wani ɗakin ne in je in kwanta. Ba zan kwana a nan ɗakin ba don ba za ki kashe ni da wannan hayakin ba.
Ka yi haƙuri, yanzun nan zan kashe.
Za ki matsa daga gabana ko sai na bige ki. Dala ba ni guri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haƙana bai cimma ruwa ba. Kai.
Wa ai na gaya musu mu ba wanda muka sani sai Yahaya Bello a Doza, a Doza Bello. To tun daga kan gidan ɗaya har gidan tara duk shi muke gani.
Yanzu abin da za a yi, wata a cikin ku sai ta riƙe na je ne muku iso. To.
In kun gama ɓare-ɓaren ku tas, haba da Allah.
Malamin mata.
Matashi na matasa shi muka sani, ba mu san zancen kowa ba. Wace magana kuke? Sun zo nan zuwan su 13. Lallai sai na duba musu na ga yaya al'amarin yake. Na ce musu ba wata magana, maganar kawai wanda ake Yahaya Bello a Doza. Maganar kawai wanda ake Yahaya Bello a Doza. Kwarai kuwa. To wanda ya san mutuncin al'umma matasa ike yi wa, kuma suwaye ginshikin rayuwa? Matasa. Ka ce
Allah ya taimaki aikin malam. Allah ya taimaki aikin malam. Baƙinka ne suka ƙaraso.
Baƙi na ai da yawa, wa'anne?
Masu maganar rago su ne suka zo.
An kawo ragon?
A turƙeƙe kuwa.
Tsakaninka da wa?
Da Allah.
Babba ne?
Malamin mata.
Ai wannan ba sa ba zai kai 200.
Ce ne su shigo.
An gama. Allah kyauta aikin malam.
Malamin mata. Kai! Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata.
Malamin mata ai shi ne malamin mata.
Ai shikenan.
Komai zai yi sai da yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Wa alaikum salam. A hajiya.
Malam, na zauna kuwa?
A'a, ba komai, ku zauna, ku zauna.
Ka san abin ne ba sabo gare su ba.
A'a, ba komai. Hajiya, sannunmu.
Yawwa malam, sannu malam. Sannu malam, barka da ƙoƙari malam. Ai malam, aiki yayi kyau malam, tun kafin wannan ranar da ka saka mana muke ganin falalar abu. Abu yayi kyau, shi yasa na ce ni ma wannan rana sai na faranta maka da tiƙeƙen rago.
Ba komai, ba komai. Yarinya.
Malam.
Ya bayanin hayaki?
A a a a malam, ai hayaki kat ne.
To.
Tun da na tafi na je ne hayaki malam, komai ya canza.
To.
Zaman lafiya, ba ma ya mace ba yanzu hatta uwarsa baya ganin ta a matsayin uwa saboda mace ce ita. Yanzu ni ɗin nan dai ni kaɗai ce. Malam, yanzu tun da ne wannan aikin ko a baya ma da na zauna da shi ban ji daɗi ba kamar wannan turaren da ka ban na je ne.
In gaishe ki yarinya. Me ya sunan ma kika ce?
Zaliha.
Zaliha. To Zalihatu.
Malam.
Wannan rago da kuka kawo za ku ga aikin da zan yi. Kuma a gaban ku, a gaban kowa ku gani, ba dan komai ba domin me amana ai ɗaya ce.
Malam, ai ko ba mu gani ba duk ɗaya ne.
A'a, ku gani ɗin.
Don farace.
Me zan da shi? Talaka ne ne?
Don farace.
Allah ne ya bamu. Ha? Ke bari in gaya miki, talaka shi yake ganin girman tsire. A ba wani abu me a ciki? Ai ka ku damu. Ba komai. A ba komai. Yaron malam.
Na Allah kyauta.
Je ka ka arataye min shi, yanzu zan zo.
To an gama.
Ai malam, mun gani ba.
An gama.
Ai ba ai malam, mun yadda ba sai
A ba komai. A ba komai.
Malam, godiya miki malam.
Ku gode wa Allah.
Ina jin ka. To idan ba a san ko su waye ba, aljanu ne? Ni fa ba na gane me kake gaya mu. A zo a yayyaga mana fastocin, a ƙona mana bana, a watsa wa banoninmu da fastocinmu kwata. Ka dinga faɗa min wannan magana banza da tawafin. Wallahi wannan gwamnati ce ta sa a yi wannan abu. Wannan irin ƙiyayya ake nuna mana a garin nan ne. Ba dama mu nemi wata kujera. Dan ba mu da ƙarfin da gwamnati za ta ba mu ma'aikata a tsare mana ofis ɗinmu don muna 'yan adawa. Wallahi ba za mu yarda ba. Wallahi ko suna ƙi ko suna so, wannan karan sai mun yi nasara. Na? Su yaran da suka zo baka shaida su ba, sun zo da daddare, ba za ka kai ya za ku ce ku shaida su ba. Wannan irin ba kwanan. Wannan irin ba kwanan. Eh, wannan ai iskanci ne. Ofis ɗin don dabbobi kuka yi shi? Eh? Don dabbobi muka yi shi?
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gida. Kaga abin da nake gaya maka kenan. Yanzu wannan tashin hankalin me amfanin shi? Ka ɗaura wa kanka fitina, ka sa wa kanka muguwar buri a cikin zuciyarka. Gashi yanzu nan ba mamaki wani ciwo ya zo ya kama ka, au hawan jini ko ciwon zuciya. Sannu. Don Allah don Annabi mai gida. Idan har za ka bi shawarata, ka taimaka ka janye wannan takara da kake maburi don Allah don
Dala rufa mun bai. Kai kin san neman mulki kuwa? Eh? Me baki sani ba game da mulki? Da ke aka yi mulkin nan fa. Lokacin da nake kan iko, nake kan mulki. Da abin da matar shugaban ƙasa take da ke ake tafiya. Yanzu dube ki, dube da kika dawo. Ke san yaƙin da nake yi? Akan mulki me mutum ba zai yi ba? Me zan yi in ba mulki ba? Kakki, na gaya miki, kakki ƙara, ki daina samun baki a wannan maganar siyasa ta. Na gaya miki tun kwanaki, na daɗa gaya miki.
Ba haka ba ne. Shawara ne ke baka a matsayina na matarka. Kaga irin ta ko?
Yanzu idan wani lalura ya faɗa kanka, duk wasu magoya bayan ka da suke ziga ka, ka je ka faɗa cikin halaka, ka je ka yi shirka, ka yi wannan guduwa za su yi su baka, su bar ni cikin damuwa da ni da iyalaina. Ba da amfani irin wannan abun. Don Allah don Annabi ka yi tawakkali ga Allah. Yau idan ya baka ka amsa, idan bai baka ba, me yiwuwa kila ba alheri ba ne a tattare da mu, yana iya zama maka wani bala'i. Ina amfanin shi?
Kamarin mu ɗaya da ke? Eh, kamarin mu ɗaya da ke? In ban yi mulki ba me zan yi? So kike in koma kasuwa ina dako ko ina kasuwanci? Me zan yi da wani kasuwanci ko wani dako?
Ko me za ka yi idan akan hakkinka ne, Allah zai taimake ka. Amma idan har muddin za ka tirsasa zuciyarka ka aikata saɓo, Allah ya dinga azabtar da zuciyarka kenan. Ka sa Allah a rayuwarka, ka kasance mai imani a rayuwarka, da idan ya baka falillahi alhamdu, idan bai baka ba ka gode masa. Mai gida, don Allah don Annabi ka bi shawara ta domin mu samu zaman lafiya, domin zuciyarka ta kwanta. Kar ka zo ka faɗa cikin wani mummunan ciwon da ba za mu iya maganta shi ba. Allah ya huci zuciyarka. Bari in je in kawo maka ruwa domin hankalinka ya kwanta.
Ka min teku ba ruwa ba. Allah ya isa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yaɗa labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada, maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan kin je nan baki samu biyan buƙata ba. Ki yi tawakkali ga Allah, ki zo ki same mu, mu kuma cikin yardan Allah da ikon Allah, insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu baki abin da in kin sha buƙatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka, wanda lokaci ba zai ba mu damar mu faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukan lambar wayar mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo gurinmu za ka samu abin da kake nema. Baya ga haka, muna da ɓangare wanda za mu kwantar da majinyata da duk wani irin lalura da take damunka. Kamar mutanen da suke kwance a gida ba za su iya zuwa su same mu ba, muna da jami'an da za su iya zuwa domin su duba lafiyarku.
Yakwa.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Kuna ina hajiya?
Ga mu malam.
Bismillah, ku zo ku gani. Ku saka duka niyya.
Malamin mata.
Yaya?
Ai gashi na an fara.
Kun juya shi?
A nan ba mu juya bayan ba dai, yanzu cikin ne abin nan.
Ku juya min bayansa. Ku ɗauke shi ku juya. Ku juya min shi. Yakwa, yakwa.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai Malamin mata.
Dan shige. Ba wace takin ɗai rana, kowa shagali zafi ya jawo mu. Ai ɗan shige baya wawa, ko ya yi ta ma aikin banza yayi. A sai nama na shanu, a sai naman awaki. Na tuna da.
Eh, Allah.
Eh.
Ah, Allah. Allah. Ai dama to ai sa aka ce malamai suna da hikima ta ko ina. Ba iya karatun Allah ya ba su ba. Wani malamin ka gan shi ya nema gini ko wani rubutun ba za ka ɗauka zai iya.
Masha masha masha.
Ya ce ya tuna dawa.
Eh, an yi fa. Ai.
Sai haka he.
Eh, ai malam tunda kake amfani su kansu shi kansa Garba mai gurasa ba yi da wannan wukar.
Yawa. Ku kuma yi min kife, kai ku kuma kimi kife min shi. Ku kuma yi min kife.
Malamin
Yau kuma rara. Yakka eh. Yawa i.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne
Daga haka shine sai ya barara cikin ƙashin. Hannunka kai. Da in na sare ka ko sannu ba zan ma.
A ai shi ma da yake Garba mai gurasa ai an saba.
Je ka ka ba su 500 su tafi. Eh, naira 500. Eh, ku je. Kai ba su 200, rage musu, ba su naira 200.
Ai musu addu'a.
Eh, ko kuma kai ku je ai muku addu'a. Eh, ai muku addu'a. Ku je ai muku addu'a. Ai muku addu'a. Su kwaye kayan su su je. Ai musu addu'a.
Malamin mata.
Yawa eh.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka. Don farace, don farace, malamin moto. Yaudara ce, yaudara ce.
Yawa.
Amma ma da na je din na sallame suka tafi, to an ban musu kai da kafa.
Kai da kafa dan iyayenka, kai da kafa na ce ka ba wani kan ba da shi zami binniya ba. Ba da kan zami binniya. Bismillah ka ce su ba mu kanmu.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Kana ina?
Ni malamin.
Ɗauki wannan. Eh, je ka gun wannan Sabi'u mahauci. Ka ce ya ba mu kuɗin wannan. Maza ka siyar mai. Ka ce ya ba mu kuɗin.
Don farace, don farace, malamin moto. Yaudara ce, yaudara ce.
Allah ya taimaki aikin malam. Allah ya taimaki aikin malam. Allah albarka. Allah ya taimaki aikin malam.
Malamin mata.
Kaga malam a hakansa kamar ba zai wannan maiƙon ba.
Gan shi malamin mata.
Ha.
Malamin mata ai shi ne malamin mata.
Nan magin ya ɗan isa ko a
Komai zai yi sai da yawa mata.
Allah ya taimaki aikin malam.
Babu maza a aikinsa malamin mata.
Aha.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata. Malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka.
Yawa yawa. Allah ya taimaki aikin malam. Ah, ashe malam ce. Allah ya taimaki aikin malam. Ba da kyau. Allah ya taimaki aikin malam. Yawa. Ai alhamdulillah tayi. Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Malamin mata, malamin mata.
Kuma ya gasu ko malam?
Malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Ya, au ai. Ai kuma ya gasu ko malam?
Malamin mata.
Kai, wai ko masu masu balangu ko suna mai da kuɗin su?
Eh. Kai, ai da wuya. An dai kuɗin da aka sayi wannan ragon da ne hashashe shine, to fa ba su mai da kuɗin ba. Sai dai a ci hanji su ci kai da ƙafa. A'a, ai malam ashe an tuna da. Au, to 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 to.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yawa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Hajiya, wannan abin da ya sa na ce ku tsaya a yi wannan hidimar a gaban ku idan ku iya gani, ba abin da ya kai amana a duniya. Kuma in dai aka ce ɗan adam babu amana, ba ɗan adam. Shi ya sa na ce ku zo ga ku gani wannan hidimar a yi a gaban ku. Domin me? In fita daga zargi, duk da na san ba za ku zarge ni ba. Aminci ne ika ku nan.
Malamin mata, malamin
Amma hajiya, yau ko mai mulki ko basarake ko attajiri ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, in dai aka ce miki wannan babu amana, babu ɗan adam.
Don farace.
Shi yasa na ce ku zo a yi wannan hidima a gaban ku ku gani. Kamar maganar da na gaya muku jiya, mun ɗauki wannan kan rago, na sa yaro na kwanansa 2 a bakin makabarta ya jira wa tsoho ba a mutu ba. Sai na tura yarana suka je har gida suka murɗa wuyan wani tsoho suka kashe shi tas. Na ce a je a binne, suka bi shi aka je aka samu gawar aka haɗa da wannan kan ragon da layu aka binne.
Kai ma, wato ranar biyan buƙata ne ba a baki komai.
Kika ce me?
Wallahi malam.
To, saboda haka wannan nama da kuka gan shi a gabana, ba ma cin nama, ba na cin nama. Ko da kun gana ci, ba ni na ci ba, ci musu zan yi. Ko za ku ci?
A'a.
In kuna so ku yi min bayani in ji.
A'a, malam, ai ba su ce a ci ba ko?
A ba su ce a ci ba. Don kuna las ko yajin nan kuka lasa, to yau gidanku zai iya kama da gobara.
Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi mai sana'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Mustapha Yalo.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Muhammad Kowaye, producer na fim ɗin Hausa kuma sannan jarumi da su da fastoci a faɗin Afirka gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Sunana Lawal Lafson.
To, masu kallo da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi kuma muna takama muna tinƙaho da ku don kuma ku muke yi. Ga wani tambihi da zami akan 'yan downloading
Ba masu shiga YouTube suna kallon fina-finanmu ba, a'a, ba su ba. Waɗanda suke 'yan downloading ne na faɗin Najeriya baki ɗaya, masu ɗauko fina-finai suna tura wa mutane suna siyarwa. Ba mu hana ku ku sai da fim ba, amma ku tabbatar da cewa idan za ku sai da fim ɗin mutum, kuna da wata shaida da ya ba ku dama ku sai da fim ɗin mutum. Idan kuna sai da fim ɗin mutum ba wata dama da mutum ya ba ku, to akwai doka wadda take ya zama piracy. Shi kuma piracy duk duniya kowa ya san wannan doka. Abinda za ku ba mu shaida in za ku tura fina-finanmu, wannan fastoci, akwai fastar Kunnen Ƙashi episode 1, akwai ta episode 2 har season 1 har zuwa season 2, ga kuma ta Malamin Mata da muka yi muku. Wannan fastoci a faɗin Najeriya ga baki ɗaya, idan muka je muka ga ba ku da wannan fastoci kuna tura mana fina-finanmu kuna siyarwa, to babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kuma wannan gargaɗi da muke muku, hukuma ce ta ba mu dama mai muku gargaɗi cewa saboda mai kar ku ce ba a yi muku gargaɗi ba. Kuma duk inda kuke neman wannan fasta, kuna da ciyamominku a lungu da saƙo a garurrukanku waɗanda za ku yi musu magana su haɗa ku da wannan masu fina-finai. Akwai kuma lambobin wayarmu. Idan kuma wanda suke cikin garin Kano ne, in kuna neman fastan mu, za ku iya zuwa Bata ko ku nemi lambar wayar mu gata a jikin fasta, ku tabbatar kun mallaki wannan abu. Idan ba ku mallaki kuma wannan fasta ba, to gaskiya gaskiya ba ku take ta ba. Ku kiyaye, ku kiyaye. Sannan kuma waɗanda suke da buƙatar za a sa musu talla a cikin wannan fina-finan mu mai dogon zango kamar Kunnen Ƙashi, Malamin Mata, a shirye muke da mu rinka sa muku tallukan ku. Kuma wanda suke ganin kamar ana yawan sa talluka, to wannan talluka, mu kamfani ne kuma gidan TV ne mai zaman kansa, da wannan talluka ake samun damar da za a biya ma'aikata da shauransu da expenses na rayuwa. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Ƙarin bayani na ƙarshe da zan yi ga kwastomominmu da suke wajen Kano, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu na rashin siyan kayanmu na wannan fasta ta Kunnen Ƙashi da aka saki. To yanzu gashi an ƙara kawo wata ta Malamin Mata. Duk wanda ya san bai mallaki waccan ba, ya tabbatar cewa ya nemi wakilinsa da yake garin shi, ya ba shi kuɗin fasta don ya neman masa wannan fasta. Ga kuma ta Malamin Mata, ita ma ya neme ta. Idan ba haka ba, muna tafe a duk wata jiha da ake downloading, kafan mu za ta kai. Wajen siyan fasta, ku lura da fastar da za ku siya, domin mun sami information na masu buga mana jabu. In dai baka ga stamp a jikin fastar mu ba, to ba tamu bace ba. Fastar mu akwai stamp, gashi nan seal ne.
Wannan abu da muke muku ba muna yi don ƙiyayya ba ne, a'a, muna yi ne don a gudu tare a tsira tare. In mutum ya yarda da sana'ar, in mutum ya yarda da sana'ar, sana'arsa ce, to sai i kiyaye doka, a gudu tare a tsira tare. Ba muna yi ba ne don mu ɓata wani, a'a, business ne.
To alhamdulillah, kamar yadda shi jagora na wannan kamfani ya bayani, dan Allah ina kira ga dukkanin wanda ke sana'ar downloading, ba nan jihar Kano ba, a'a, duk other state, kai ƙoƙari ka sai fasta mu. Sayan fasta shine mutuncinka, mu ma shine mutuncin mu. Kada za mu ƙaru da kai, ka ƙaru da mu. Idan ba haka ba, kada ka kuskura mu zo mu same ka da fasta Kunnen Kashi ko kuma ta Malamin Mata. Ba shi kadai ba, har da fim ɗinmu da muka yi na 'yan sanda, ya fasa tana nan ciki. Idan muka zo ka same ka da shi, wallahi tallahi kuma ta karɓa mu da kai. A kiyaye.
Sai dai kawai ku bi doka, ku zauna lafiya. Jiki magayi.
Kuka ce jiki ne?
Jiki magayi.
Idan ka kiyaye kanka ka kiyaye, in baka kiyaye ba kuma ba wanda ya fi ƙarfin doka. Mun gode, mun gode. A gudu tare a tsira tare.